Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kaftin Ubaidillah, wanda muke zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ai da kin tsaya na nuna miki, 'yar nema kawai. Kaya ya shiga ya canza ya fito ya ƙwanƙwasa mata ƙofa, matsoraciya, fito mu je wajen mama. Da sanda ta fito suna haɗa ido suka saki murmushi a tare kafin suka jera zuwa part ɗin mama. A ɗakinta suka same ta, nan Ubaidillah ya mata bayanin shawarar da suka yanke. Mama ta yi na'am da hakan, sannan ta ce ya nemi Zaid ɗin su yi magana, yanzu ita ma za ta nemi su Umma su yi magana. Sai a san abin yi, amma yana ganin jikinsa ya warke ne da zai ɓullo da maganar biki. Ya amsa mata da shi baya jin komai, ciwon ne kawai da ba su gama haɗewa ba. Hafiza da ke tsaye ƙofar mama ta ji shigowar su yayanta, ta zo ta gaishe su, ta ji suna maganar da ya ɗaga mata hankali. Da gudu ta koma ɗakin da ta sa wa ƙofar key, ta ɗauki picture ɗinsu ta kifa a ƙirjinta. Ta hau rera kuka. Anya zan iya kuwa? Zan iya auren wanda ya so auren ‘'yar uwata kuma har kwanan gobe yake son ta? Anya na yi wa kaina adalci? Na yi wa ‘'yar uwata adalci? Anya idan na yarda na aure sa ban ci amanar ‘yar uwata ba? Kai ina! Gaskiya ba zan iya auren Yaya Zaidu ba, zan je na sanar wa su mama. Ba zan aure shi ba. Duk maganar zuci take yi tana kuka har wani ciwon kai ya saukar mata. Nan bacci mai nauyi ya gaba da ita tare da mafarkin Naila tana ce mata, "Sismita, Yaya Zaidu yana da kirki, kar ki kuskura ki ce ba za ki aure shi ba. Idan kika yi haka na yarda ba kya so na. Ki aure sa, za ki ji daɗi, za ki yi farin ciki. Idan ba ki aure shi ba kin ci amanata kuma babu ni babu ke, don haka kin ga tafiyata." A bacci Hafiza ke miƙa wa Naila hannu tana, "Sismita, ki dawo, na amince zan aure shi, don Allah kar ki tafi ki bar ni." Naila tana ɓacewa Hafiza ta farka gami da ƙwala wa Naila kira da ƙarfi. Wanda mama da ta zo wucewa za ta shiga kicin ta ji, da sauri ta zo ta hau buga wa Hafiza ƙofa. Dan ta tura ta ji ta a garƙame, da ƙyar Hafiza ta rarrafa ta zo ta buɗe wa mama ƙofa. Jikinta sai ƙyarma yake yi, ga shi duk ta jiƙe da zufa, kuka Hafiza ta saka ta kwanta a jikin mama. Tana yi, rarrashinta mama take yi ba tare da ta yi magana ba don ta sani har abada Naila ba za ta taɓa fice musu a rai ba. Mama ta ce, "Dama kina ɗaki kina bacci har magariba, ba dole ki dinga mafarkai ba. Idan kin yi mafarkin ‘yar uwarki ki daina mata ihu, ki dinga mata addu'a. Yanzun ki tashi ki watsa ruwa ki yi sallar magariba kafin a kira isha'i. Anya ma kin yi azahar da la'asar?" Ta girgiza kai alamun a'a, to ki tashi ki yi yanzun ko? Ta amsa da to. Mama ta fice jikinta a sanyaye. Dan har an gama maganar bikin Hafiza da Zaid inda za a yi shi nan da kwana 10. Ko da Hafiza ta watsa ruwa a daddafe ta yi sallah saboda mugun zazzaɓin da ya sauko mata. Tana kife a wajen aka yi isha'i, tana yi ta kwanta ta shige bargo. Wajen 8:30 ta ji an banko mata ƙofa ana dariya, ji ta yi har da guɗa. Cikin zazzaɓi ta ɗaga ta buɗe idonta ta kalli su Afnan da Manal da Afra da Iman. Ƙawayen su Afnan ɗin ne. Afnan ce ta zauna a bakin gado. Ta yaye bargon ta ji jikin Hafiza da zafi raɗau ta ce, "Subhanallahi. Ba ki da lafiya ne? Manal, je ki kirawo mama." Da sauri Manal ta fita, Afra ta ce, "To daga saka aurenki shi ne har kin kwanta ciwo?" Cikin zafin ciwo da tsananin mamaki Hafiza ta ɗago tana kallon Afra ta ce, "Aure kuma Afra? Auren wa? Ke? Kina nufin ki ce ba ki san an tsaida ranar aurenki yau ba nan da kwana 10? Domin fa abin da ya kawo mu kenan mu fara shirye-shiryen abin da za mu yi. Don a radin Allah za mu cashe, babu mai faɗa mana mu ji sai manya." Suka sa dariya suna tafawa yayin da Hafiza ta ji zazzaɓinta ya ƙaru. Da haka mama ta shigo ta duba ta ta ce ko a kai ta asibiti ne, amma fiyar Hafiza ta ƙi. Da haka aka ba ta magani, su Afnan suka mata sallama da cewa za su dawo gobe. Allah ya ƙara sauƙi. Suka fice abinsu, suna fita Hafiza ta koma cikin bargo. Ta ci gaba da rera kukanta, abu 10 da 20 ne suka haɗe mata waje ɗaya. Washegari ma haka ta wuni a ɗaki, ko falo ta kasa fitowa. Ta ɓangare uku kuwa shirin biki aka fara ba kama ƙafar yaro. Ubaidillah ya kira Kebi ya sanar da shi auren Zaidu, don haka ya yi ƙoƙari ya ga ya halarci auren. Kebi ya faɗa wa Ubaidillah ai idan bai zo auren Zaidu ba bai cika amini ba.
Allah shi ne bai cika amini ba. Abba shi ne ya zamar wa su Ubaidillah uba a komai. Ana biki saura kwana 5 Kebi ya sauka a Bauchin Yakubu. Tun ranar da aka sa bikin Hafiza ba ta sake ganin Zaidu ba. Ba ta yarda sun haɗu. Shi ma bai neme ta ba don ba a nutsuwar shi yake ba. Bayan Kebi ya yi sunan ya saka Mama da su Umma a gaba. Shi ma wallahi a yi masa mata a Bauchi. Yanzun fa shi kaɗai ne kawai ba shi da mata, wallahi za su saka shi a gaba ne. Inna ta ce zo nan ɗan albarka. Don kuwa jinin Kebi ya zo ɗaya da Inna, kasancewar Kebi akwai barkwanci. Ina dai mata kake so ko? Kebi ya ce i Inna ta, gaskiya ni ma mata nake so. Masha Allahu nai maka mata, amma sai ka yi haƙuri da ita don ba jin magana take yi ba. Dariya Kebi ya ce to Inna wace ce? Sai da Inna ta murguɗa baki ta ce na baka Ifritu. Zaidu da ke zaune kamar baya wajen ya ce Inna ki daina ɓata wa ƙanwata suna. Yo to ni ina ruwana da iskancin banza da wofi. Jama'a ba za ku dinga saka sunan mutane ba sai na aljanu. Kai kam ma na ga take-takenka. Tun da aka saka lokacin aurenka na ga kana min wani jijji da kai. Ita dai Hafizatun ba ta fi ni a komai ba. Kuma duk arziki duk tsiya ni ce dai ta farko ehe. Yawancin 'yan uwa da ake zaune a wajen dariya ake yi. Zaidu ya miƙe a hankali ya bar wajen. Inna ta ce Kabiru, ina dai ka karɓi zaɓina ko? A'a sosai ma Inna, na karɓa hannu biyu-biyu. Da haka shi ma ya tashi. Yau ta kama Alhamis, gobe ne kuma za a ɗaura aure. Yau ana ta shirin zuwa family and friend. Amarya Hafiza ta sha kyau. Don kuwa Ummi ce ta ɗauko mai gyaran jiki ta gyara ta a kwana 10 nan. Yau ma kuma Umman ce ta ɗauko mai makeup ta fente wa Hafiza fuska, ta sa kayanta golden colour. Ƙawayenta su Afnan kuma sun saka maroon, sun yi kyau sosai su ma. Tun da aka fara hidimar bikin Hafiza, Ubaidillah da Rabi'atu ba su samu zama ba, ba sa nan ba sa can. Har aka gama shiryawa aka tafi ana ta neman su. Ubaidillah da Rabi'atu ba a gan su ba sai bayan da duk jama'a. Ana can wajen taro har an ɗibi awa ɗaya tukunna aka ji wani kiɗa na musamman na tashi. Yayin da maroƙi ke wasa Ubaidillah da Rabi'atu, jama'a an zuba ido ana jira a ga wasu taurari ne haka ake koɗa su. Kamar daga sama sai ga su sun shigo suna ɗauke ido cikin shiga ta alfarma. Farar shadda ce bugaggiya fara sol da ita, an yi mata aiki da baƙin zare. Ubaidillah ya saka baƙin hula da baƙin takalmi, baƙin agogo ƙirar Gucci. Rabi'atu kuma ta yafa baƙin gyale, baƙin takalmi da jaka. Sarƙarta da su abin hannu da zobe duk baƙaƙe ta saka. Wayyo jama'a, zo ku ga matching iya matching. Ihu aka sa ana ba su hannu, ba su zarce ko'ina ba sai wajen ango da amarya. Suna isa Zaidu ya miƙe tsaye suka rungume juna da Ubaidillah. Sannan Rabi'atu ta rungume Hafiza wacce kanta ke ƙasa tun zuwansu wajen ta kasa haɗa ido da Zaidu. Kamar yadda shi ma bai kula ta ba ko a mota, nan aka ci gaba da event. Yayin da hankalin Kebi ya tashi ya ji shi ma aure kawai yake so. Haka aka yi taro lafiya aka watse lafiya. Washegari bayan an sauko daga masallacin Juma'a, aka ɗaura auren Zaidu da Hafiza, inda a yau wasu daga cikin manyan sojoji sun halarci ɗaurin auren. Bayan an ɗaura ne aka wuce reception, da yamma aka yi walima. Washegari kuma aka yi Army Day, inda jama'a aka yi shigar sojoji har da harba bindiga. Taro fa ya yi kyau, sai dai fatan Allah ya ba wa ango da amarya zaman lafiya. Allah ya maida kowa gida lafiya. Haka aka watse, da washegari kuma suka fara shirin komawa barracks don yau saura kwana 2 su koma. Kuma da matansu a can za su zauna da su. Kamar Hafiza ita ma kam ta tafi kenan. Da daddare da Salama ya shigo bedroom ɗinta, tana tsaye a jikin madubi. Ta fito wanka ɗaure da towel, tana tsane ruwan jikinta da wani ƙaramin towel ɗin da ke hannunta. Tana ganinsa ta tsorata ta hau rurrufe wani ɓangare na jikinta, dariya ma ta bashi. Ya tsaya yana ƙyalƙyalawa, cikin tunzura ta ya ce me ya kawo? Cikin tunzura ta ce me ya kawo ka bedroom ɗina har kake min dariya? Kuma ko excuse babu. Ta murguɗa masa baki, takowa gabanta ya fara yi yana cewa gani nai na warke na ji sauƙi, shi ya sa na zo don a rama wa kura aniyarta. Kamar ya? Ta tambaye shi tana ja da baya, yana sake matso ta. Matsalata da yarinya rashin kunya, ga uban tsoro kamar farar kura.
Idan za ki cire wannan tsoron gwanda ki cire, don soja kike aure. To sai aka gaya maka tsoronka nake ji? Ah, dama ni ai ban ce kina tsoro na ba. Ya fusgo jikinta da ƙarfi, towel ɗinta ya sunce zai faɗi, ta riƙe towel ɗin gam. Ihu ta kurma tana ƙanƙame jikinta. To ke madam, meye amfanin ihun bayan ba tsoro na kike ji ba? Kwantar da hankalinki jarumar mata. Ya hau shinshina wuyanta tare da fara sauke mata zafafan kiss tun tana mutsu-mutsu har ta haƙura ta sakar masa jiki. Tsayuwar gagararsu ta yi suka zube bisa gado. Zafafan saƙonni Ubaidillah yake aika mata da su masu wuyar fassarawa, tun tana biye masa ta zo ta ji abin nasa ya fara zarce tunaninta. Rabi'a, ke ɗin ta musamman ce a gare ni. Ban san me zan faɗa miki ba, kawai na gode, na gode, na gode, Allah ya miki albarka. Farin cikin da kika saka ni a yau, Allah ya dawwamar da ke har gaban abada. Ya sake rungume ta tsam a jikin shi, a hankali ya miƙe ya shiga toilet. Ya haɗa mata ruwan zafi ya zo ya ɗauke ta cak ya shige da ita, sannan ya saka ta a ruwan. Ji ta yi wani zafi ya sake ratsa ta da dasasshen muryar da ta furta, "Wash Allah na, Ummi na ya kashe ni. Wayyo ya kashe ni," tana yarfa hannu. Saura ƙiris ya rage dariya ya suɓuce wa Ubaidillah, amma ya yi saurin haɗiyewa. Dan idonta ya kalla ya ga tana jin zafinsa sosai. Tana mugun jin haushin abin da ya mata, don haka ya maida hankali wajen gasa ta sosai. Daga ƙarshe ya fita ya bar ta ta yi wankan tsarki, ya je ya gyara bedroom ɗin. Sannan ya koma toilet ya same ta zaune a bakin bath ta ɗaura towel. Sai gyangyaɗi take yi ga zazzaɓin da yake shirin rufe ta. Kallon tausayi ya bi ta da shi kamar zai yi kuka, ya zo ya ɗauke ta ya maida ita bedroom. Ya zaunar da ita ya ɗauki rigar da ta yi niyyar sakawa. Allah bai yi ba a lokacin, ya saka mata. Sannan ya gyara mata kwanciya, shi ma ya kwanta ya rungume ta, sai da ya ji ta yi bacci kafin ya miƙe ya zo ya yi wanka ya yi alwala. Ya yi sallah raka'a biyu ya hau roƙon Allah ya ba su zaman lafiya da matarsa. Allah kuma ya kaɗe musu fitina. Allah kuma ya sa musu albarka a wannan raya sunnar da suka yi. Allah ya azurta su da haihuwa. Bayan ya gama addu'o'insa ne ya tashi ya hau gadon ya kwanta. Ya jawo ta jikin shi ya sumbace ta kafin ya lumshe ido, nan bacci mai daɗi ya kwashe shi. Da asuba shi ya fara tashi ya yi alwala ya tafi masallaci, sai ƙarfe 6 ya dawo. Bayan ya dawo a hankali ya fara tashinta daga bacci, da ƙyar ta buɗe ido. Murmushi ya mata ta galla masa harara, tashi ya sake haɗa mata ruwan zafi ya sake gasa ta. Kafin ta yi wanka ya ɗauko ta ta zo ta yi sallar asuba da bata yi a kan lokaci ba. Bayan ta idar a wajen bacci ya ɗauke ta. Sai 12 ta farka ta ga abinci kala-kala a ɗakin. Dama baƙar yunwa take ji, nan ta zo ta hau bubbuɗewa, nan ta ci karo da wata gasasshiyar kaza wadda ta ji yaji, ga su drinks kala-kala. Yawu ta haɗiye ta sako ta hau cin kazar nan ido rufe tana ci har lumshe ido take yi. Don kazar ta yi mata daɗi har ta kusan cinyewa. Ta ji muryarsa yana cewa, "Kazar da daɗi ko? Ta yi daɗi sosai. Kuma kina jin daɗinsa." Harara ta galla masa ta ci gaba da cin don ya mata daɗi. Murmushi ya ce, "Gaskiya kam kazar nan da daɗi, kuma dama haka nake so ki ji daɗinsa. Dan ni ma gaskiya jiyan ba a cewa komai. Don haka idan ma bai ishe ki ba, a shirye nake na ƙara zuwa na siyo wasu. Ranki shi daɗe, don kuwa kazar amarcinki kike ci." Tofar da wanda yake bakinta ta zo za ta miƙe a masifance, amma me kasawa ta yi. Ta zauna tana matsar ƙwalla. Au, yi haƙuri na tuba, yanzun dai zo ki sha magani. Ya faɗa yana zama kusa da ita, maganin ya buɗe ya bata, ba gardama ta karɓa don tana buƙata. Sha ta yi sannan ta hau hamma alamun bacci. A hankali ta miƙe ta koma ta kwanta a gado. Ba jimawa bacci ya sake kwashe ta. Wannan ranar Rabi'atu ba ta leƙa ko falo ba. Da an tambaya tana ina kuma, Ubaidillah zai ce ba ta da lafiya. Su Mama da Hafiza sun zo duba ta tana bacci don Hafiza ba ta tare ba. Bayan an gama hidimar biki a gida ta zauna tunda gobe za su wuce Abuja, inda za ta zauna dindindin. Shi ya sa Umma ta ce a bar ta kawai tunda duka za a wuce kuma ita ba za ta dawo Bauchi ba. Yau da daddare sun gama shirinsu tsaf, sai tafiya kawai ya rage musu. Jirgin safe suka bi dukkaninsu, Mama, Umma, Inna, Ummi, Abba.
Ubaidillah, Zaidu, Hafiza, Rabi'atu, Safwan ba zai samu damar zuwa ba saboda matar shi ba lafiya. Kebi kuma dama ana gama shagalin bikin Zaidu ya koma, ƙarfe 11 suna airport ɗin Abuja. Yayin da sojoji birjik aka zo tarbar su, a madadin a wuce da su Naija Barracks, sai aka wuce da su Abacha Barracks. Ba su zarce ko'ina ba sai babban filin taro na Abacha Barracks, Inda aka ƙawata wajen ta yadda baki ba zai iya faɗuwa ba. Hotunan sojojin da suka je yaƙi ne a wajen, har waɗanda suka mutu tare da iyalansu. Murna a wajen su Ubaidillah abin sai wanda ya gani. Nan Major Usman ya rungume su yana saka musu albarka. Major General ya umarce su da su je su canza kaya zuwa kaki, haka kuwa aka yi. Nan aka shiga gabatar da abin da ya tara su, inda aka shiga jinjina wa jarumai, musamman Ubaidillah. Inda aka shiga yi wa waɗanda suka rasa rayukansu addu'a tare da ba wa iyalansu abubuwa. Inda a ƙarshe Lieutenant Colonel ya karɓi jawabin da cewa za a fara kiran sunan jarumi na farko wanda shi ne zaƙaƙuri a wannan yaƙin, wato Ubaidillah, wanda za a yi wa ƙarin girma a halin yanzu, don haka ana buƙatar ganin Captain Ubaidillah a fili. Nan Ubaidillah ya fito cike da zarrar jarumta yana taku mai ɗauke hankalin maza da mata. Nan ya bayyana a fili yayin da General of the Army ya miƙe ya ba wa Ubaidillah hannu. Sannan Major General tare da wasu manyan ƙasa masu faɗa a ji da 'yan gwamnati suka miƙe. Nan aka yi wa Ubaidillah ƙarin girma daga Captain Ubaidillah kai tsaye ya koma Colonel Ubaidillah. Nan jama'a aka hau ba shi hannu, ji kake raf raf, inda aka buƙaci matar Ubaidillah ta fito. Nan Rabi'atu ta miƙe da ƙyar don har yanzu ba ta iya tafiya yadda ya kamata. Har ta zo kan mumbari, Major Usman ya ba ta wasu stars, ya ce ta ɗaura wa mijinta, nan kuwa ta ɗaura mishi tana murmushin farin ciki. Su mama murna har da hawaye, Zaidu kuma nan aka ba shi muƙamin Major, inda ya koma Major Zaidu. Hafiza ce ta saka masa tambarin girma a matsayinta na matar shi, Kebi kuma a lokacin ya karɓi matsayin kaftin. Ba ya da mata, ƙanwarsa ce ta yi masa jagora kamar zai yi kuka, Ubaidillah sai dariya yake masa. Sauran sojoji kuma suka samu lambar yabo da jinjina, taro ya yi kyau sai son barka. Inda aka watse lafiya, ranar murna ta hana wa'innan family bacci. Kwanan su mama 2 kafin suka baro Abuja. Ranar da za su koma Hafiza ta sha kuka kamar ranta zai fita don ta kasa gane kan Zaidu kwata-kwata. Sosai mama ta danne ta kafin su tafi. Rabi'atu ma komawa gida bai yiwu ba. Don Ubaidillah ya ce sai dai a biyo ta da kayanta. Wannan kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.